الأنام محمد وآله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis 11 ga watan Ramadana, hijira annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 21 ga watan uku miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai falala na Ramadan. Allah ya datar da mu da daidai da aiki da daidai, ya kuma yafe mana kurakuran da muke aiwatarwa. Tafsirinmu a jiya mun kwana a ƙarƙashin fadar Allah madaukakin sarki, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan ayar akan ta muka kwana. Allah madaukakin sarki ya jarraba mala'iku a lokacin da ya ce musu zai sanya halifansa a ban ƙasa. Sai mala'iku suke mamaki yadda a wani ilimi da suka samu Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwar wasu ƙabilu da ake ce musu Banu Lijan, wanda sun rayu a ban ƙasa, sun zub da jini, sun yi duk abin da suka yi, wanda jinsi ne na aljanu. Kuma yanzu gashi Allah madaukakin sarki ya sake kaddara zai sake wata halitta, zai zuba wata halittar a ban ƙasa. Sai suke tambayar Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji, shin yanzu zaka sanya abin da zai zub da jini a cikin ƙasa, ya yi barna, ya yi kaza, ya yi kaza? Suka lissafo dai abubuwan da suke da masaniya a kai. Allah madaukakin sarki ya ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Allah sai ya halicci annabi Adam alaihi salam. Bayani dangane da halittar annabi Adam ya gabata a jiya. Allah madaukakin sarki ya sanar da shi sunayen wasu abubuwa, shine wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa gabaki ɗaya, wanda malaman tafsiri sun ce abubuwan da ake amfani da su a gida, abubuwan da 'ya'yan Adam za su yi amfani da su ne, kamar abin da ya shafi irin su turmi, abin da ya shafi tabarya, abin da ya shafi mazubai, da dukkan sauran ayyukan amfanin yau da gobe. Su ne Allah ya kimsa wa annabi Adam sunansu. Sai aka bujiro da waɗannan abubuwan ga mala'iku. Allah ya ce, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan. Suka ce, Allah, ba mu da masaniya. Sai kuma Allah ya sa Adam ya gaya musu sunayen waɗannan abubuwan, kuma ya riƙa bin su ɗaiɗai, yana ce musu wannan turmi ne za a riƙa kulkule, wannan kwano ne za a yi kaza da shi, wannan moɗa ce za a yi kaza da ita. Duka ya labarta musu duk abubuwan nan da ba sani ba. To da wannan sai Allah madaukakin sarki ya ɗaga daraja da martaba da kima ta annabi Adam alaihi salam akan sauran mala'iku da ilimi da Allah ya bashi. Wannan sai ya nuna mana ashe kimar ɗan adam, martabar ɗan adam a rayuwa shine ilimi. Ashe kada mutum ya kuskure ya ga ya rayu cikin jahilci. Ubangiji ya ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku riƙa tambayar masana idan ba ku da masaniya. Domin Bahaushe ma yakan ce matambayi baya bata. Shi yasa a wata magana daga cikin magabatin maganar magabata yake cewa ka zamo ɗayan abu huɗu, kada ka zamo na biyar, zaka halaka. Idan son samu ne ka zamo malami, idan hakan bai samu ba to ka zamo ɗalibin ilimi mai nema, idan hakan bai samu ba to ka zamo mai sauraro. Ko da ba zuwa kake da littafi ka buɗa don ka ɗauka kai ma ka ƙarar da wani nan gaba ba, a ka dai ji ka yi yaƙi da jahilci, ka san wasu abubuwa Allah ya farlanta ma, wasu abubuwa Allah ya wajabta ma, wannan dole ne. Idan wannan bai samu ba to ka zamo mai so, kana son ka ga ana karantarwa, kana son ka ga ana da'awa, kana son ka ga ana yaɗa karantarwa. Sai ya ce kada ka yadda ka zamo na biyar, dan halaka za ka yi. Wato kai ba mai ilimi ba, kai ba mai neman ilimi ba, kai ba mai sauraron ilimi ba, kai ba son a yada ilimi ba, to kaga mutum ya zamo jahili, cikakken jahili kenan. Jahalun murakkabun kenan, la yadari wala yadari annahu la yadari. Wato mutum ya zamo jahili fale biyu, domin jahilcin ma kala biyu ne. Akwai jahalun basidun, jahilci sassauka, shine wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Shi yasa an ka tambaye shi menene hukuncin kaza, sai ya ce ban sani ba, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan jahili ne basiti, makaranta za a kai shi sai ya karatu. Amma jahili murakkabi shine wanda yake buƙatar ka daddabas, in ya waigo ka ce mai jahili ne kai, sannan ya ce to.
Watan bai ma san shi bai sanin ba, domin an tambaye shi menene kaza, kawai zai ce kaza ne. Ina fata an fahimta. To kada mutum ya yadda ya riƙa rayuwa a irin wannan tsarin. Da haka da ilimi Allah madaukakin sarki ya daga wannan al'umma ta mu. Wa allama adama al-asma'a kullaha, sai Ubangiji ya sanar da Adam sunayen abubuwa gabaki ɗaya. Thumma aradahum, sannan Ubangiji ya bijiras da waɗannan abubuwan alal mala'ikati, ga mala'iku. Faqal, Allah ya ce wa mala'iku, anbi'uni bi asma'i haula. Haka ne ko? Watakan ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan, ku bani labarin su, wannan menene waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqina, idan har kuna da gaskiya da kuke cewa Allah madaukakin sarki bai halicci abin da ya fi ku ilimi ba, Allah madaukakin sarki bai halicci abin da ya fi ku daraja ba, kuma ku kuka fi cancanta a sanya ku a matsayin halifofi. Daga nan sai Ubangiji ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Na'am, Ubangiji ya ce qalu, sai mala'iku suka ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, babu wani ilimi a tare da mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai Allah masani ne kuma wanda yake gwani ta fuskar hikima. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana labarta mana abin da ya wakana tsakanin shi da mala'iku ne. A lokacin da Allah ya kalubalanci mala'iku, ya bujiras da waɗannan abubuwan da annabi Adam alaihi salam ko aka jarabce su da su, aka kuma kimsa ilimin su ga annabi Adam, sai aka bijirar da waɗannan abubuwan aka ce ku ba mu labarin su, sai suka mai da abin zuwa ga Allah. Qalu subhanak, suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, babu wani ilimi a tare da mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Kaga wannan zai nuna mana a duk lokacin da aka tuntube ka abin da baka sani ba, to mai da ilimi zuwa ga Allah. A duk lokacin da aka tambaye ka ko aka kalubalance ka ko aka bujuro ma wani abu da baka da masaniya, to mai da abin zuwa ga masani, mai da abin zuwa ga Allah madaukakin sarki, sai ka zauna lafiya. Amma duk mutumin da ya ce zai yi magana cikin abin da ba fagensa ba, man takallama fi ghairi ababihi atabil ajaib, duk wanda ya ce zai yi magana a babin da ba babinsa ba, to zai zo da abubuwan mamaki. Wannan kuma zai nuna mana galib a harkar rayuwa muna taka tsantsan, ba ma saka baki cikin abin da bai shafe mu ba, cikin abin da ba mu da masaniya. Amma a harkar addini a nan kuma kowa sai ya yi ruwa ya tsaki a ciki, wanda kuma hakan kuskure ne. Babu yadda za a yi likitoci suna taron su na likitoci suna bayanai da ya shafi harkar lafiyar ɗan adam ko lafiyar dabbobi ko na makamancin wannan, kai da ba likita ba, kai da ba gogewa gare ka a ɓangaren ba, ba za ka sa musu baki ba. Ba yanda za ka yi ka sa baki cikin abin da suke faɗa, za ka saurare su ne. Haka idan masana tattalin arziki suna tattaunawa dangane da tattalin arziki, sabkashi, hawansa, faɗuwarsa, yaya za a farfado tattalin arziki, kai da baka da gogewa a wannan ɓangaren ba za ka sa baki ba. Haka taron injiniyoyi idan suna maganar harkar injiniyancinsu, kai da ba injiniya ba, ba za ka sa musu baki ba. Haka abin da ya shafi taron 'yan siyasa idan suna tattauna akan abin da ya shafi siyasa, yadda za a kwaɓa tsarin neman mulki da yadda za a samu ƙuri'o'i ta hanyar da ta dace da ma wadda bata dace ba, kai da ba ɓangaren kawai za ka sa baki ba, domin in ka sa za a kyare ka kuma za ka ji kunya, za ka kaskanta. Kai da ba ɗan kasuwa ba, idan 'yan kasuwa suna magana dangane da abin da ya shafi harkar kasuwa, me ke tafiya a kasuwa, yaya za a mai da 20 ta koma 50, ya 10 za ta koma 20 ko na makamancin wannan, ba za ka sa baki ba tun da baka da ido a bangara. Amma dan mi a harkar addini, mutumin da bai karanta addini a wurin wanda suka san addini ba kuma sai ya saka baki cikin sha'anin addini. Wannan ne yasa zaka ga sha'anin addini yanzu ba shi da gata irin gatan da ya samu a baya. Me ya jawo wannan? Akwai wanda ba su karanta addinin a wurin wanda suka san shi ba, kuma sun yi ruwa sun yi tsaki akan sha'anin addini. Za ku gaskanta ni yau inda matsalar ganin wata za ta kama, sai ka ga da wanda ya karanta da wanda bai karanta ba, kowa yana da fatawar da zai ba da akan a ɗauki azumi ko a ajiye azumi. Ka samu mutum ba wai littafi mai wasali ba ko littafi mai walda, an gane harfan ko walda aka musu an ka bashi bai iya karantawa ba, amma kuma shi zai bugi ƙasa ya yi tsalle ya ce ga abin da za a yi.
Wannan ko shakka babu ganganci ne. Sha'anin addini akan damƙa shi ga malamai wanda suka san addini, sai su yi fashin baki dangane da me Allah yake nufi, me manzo yake nufi dangane da shi, kuma sai al'umma su zauna lafiya. Shi yasa a nan mala'iku lokacin da Allah ya bujiro musu, Ubangiji ya kalubalance su, sai suka mai da ilimi zuwa gare, sai suka zauna lafiya. Qalu, suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ai tanzihan laka, tsarkakewa ta tabbata gare ka, anil i'tiradi alaika, game da fito na fito da kai. Wa zai iya ja ka, wa zai iya ka ja ya ja, wa zai iya ka faɗa ya faɗa? Allah babu wannan. Da haka sai suka rusuna zuwa ga ubangijinsu. Wannan rusunawar da suka yi kuma sai suka huta. Amma kaga duk mutumin da ya ce zai kallafa a kan shi abin da baya da ilimi a kan shi, to zai wahala ya wahalar, zai bata ya batas, zai rikice ya rikitar, ya rude ya rudas. Kuma galibin rikicin da kaga ana ta yi, wasu ne wanda ba su da masaniya kan abu suke shiga cikin abu. Shi yasa sai a dinga samun rikici da abubuwan da ba su dace ba. A tarihi an same su da yawa. Akwai wani da ake kira Taumata Hakim. Taumata Hakim, wanda shi kawai ɗalibin larabci ne, ya karanta larabci ne, ya san usulubin Laraba da sauransu, amma bai zo ya karanta addinin musulunci a hannun masana addinin ba. Kuma sanin larabci kadai baya sa ka iya gane me addini yake nufi. Dole sai ka je wurin malamai sun ma bayani. To aka ce ya ɗauki Sahihul Bukhari, ya ɗauko kitabu tibbi, ya ga hadisin alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Annabi ya ce alhabbatu sauda, ita habbatu sauda shifa'un min kulli da, tana maganin kowane irin ciwo. In bar da tsufa da mutuwa su ne bata magani, amma duk larura ke damun mutum, habbatu sauda za ta iya zama dalilin warkewarsa. Da ya ga wannan hadisin kawai sai ya karanta shi da alhayyatu sauda'u a madadin alhabbatu, wannan baɗin sai karanta ta ya alhayyatu sauda'u, sai ya zamo bakar macijiya shifa'un min kulli da, tana maganin kowane irin ciwo. Kaga me ya kamata yayi? Sai je tambayi malamai, sai ya nemi malamai su mai fashin baki, sai ya duba sharhoha. Kawai da yake gaba gadi ne baya da mai nuna masa, sai ya ɗauki abin da zai ɗauka ya tafi daji, ya samu bakin maciji ya zo ya saro kansa, ya riƙa jika yana ba mutane suna sha suna mutuwa. Shi ma da ƙarshe aka ce ya sha kuma ya mutu saboda ya sha guba. Me ya jawo wannan? Saboda bai ɗauki ilimi a wurin wanda suka san sa ba. Har suna cewa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadhillu anil dariqil mustaqimi wa taltabisu al-umuru alayhi hatta yasira adalla min tawmata hakim. Duk mai ɗaukar ilimi ba a ƙarƙashin malamai ba, ya zamo kawai littafi mutum zai dogara da shi babu malami. Ba a wadata da littafi kadai sai an je gaban malami. Man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadhillu anis siratal mustaqimi. In dai mutum yana ɗaukar ilimin shi ba ta wurin malamai ba, to zai ɓace daga hanya madaidaiciya. Wa taltabisul umuru alaihi, al'amurra su rikice mishi, hatta sara adalla min taumata hakim, har sai ya fito matakin bacewa ma. Shi dai wannan taumatan wani ya ce ya gan shi a cikin aikin haji, bayan ya gama tsawafi ya gama sa'ayi ya yi abin da zai yana ta neman jaki zai mai tsarki. Aka ce aka yi ce ya karanta a cikin muktasar, saboda mai muktasar ya ce wa yughsalu wa yustahabbu gaslu hasal jimar, wato mustahabbi ne wanke tsakwakwan jifa, tsakwakwan da za a yi jamratul aqaba da su mustahabbi ne in ji mai muktasar a wanke wannan tsakwakwan. To wannan jimar din sai karanta tu da himar, da aka wannan jimun ce sai karanta ta ha'un, da aka sai zamo hasal himar, kamar ka ce ɗiyan marenan jaki kenan. Da aka sai yake neman jakin da zai masa tsarki, saboda an ce mustahabbi ne a yi wa jaki tsarki. Kaga me ya jawo wannan? Duk rashin karatu gaban malamai. Akwai misalai jibgi suna nan ba sa lissafuwa game da wanda yake kankambar kutsawa cikin abin da baya da masaniya a kansa. Kalu suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, babu ilimi a tare da mu. Watakan sun mai da ilimi zuwa ga Allah madaukakin sarki, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimu, domin Allah kai ne alim. Alim ala wazni fa'il, wanda siga ce min sigil mubalagha. Watakan kai ka tike a babin sani, ka karaɗe komai da komai ga baki ɗaya. Allah ya san komai a dunkule kamar yadda ya san shi a rarraba filla filla. Sannan alhakim, wanda yake gwani mai hikima, wanda yake ajiye komai inda ya dace. Ai alladhi la yakhruju shay'un an ilmihi, watakan kai ne ubangijin da wani abu baya fita daga cikin masaniyarsa. Wa yadawul ashiya'a fi mawadi'iha li hikma, kuma yana ajiye abubuwa a wuraren su don wata hikima. Duk abin da kaga Allah ya ajiye, to ya ajiye shi ne a inda ya fi dacewa da shi, kuma akwai wata hikima da Allah madaukakin sarki yake nufi da ajiye shi a wannan wurin. Sai ubangiji ya ce:
قال يا آدم
Ubangiji ya ce qala ya Adam, sai Ubangiji ya ce ya kai Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan abubuwan, ƙala sai Ubangiji ya ce alam aqul lakum, shin daman ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle ni ne masanin abin da ke ɓoye cikin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubdun, kuma na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kusance kuna ɓoyewa. A wannan ayar Allah madaukakin sarki sai ya hutar da mala'iku kamar da suka hutar da kansu, sun mai da ilimi zuwa gare shi. Ya Allah, ba mu sani ba, a sanar da mu. Ya Allah, ba mu da gogewa, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba mu da wayo, sai fa abin da ka azurta mu da shi. Faɗin wannan Allah ya ce to Adamu, gaya musu sunayen waɗannan abubuwa. Shine qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Allah ya ce wa Adamu gaya musu sunayen waɗannan abubuwan, ayil musammayat, waɗannan abubuwan da aka musu suna. Fasamma kulla shay'in bismihi, sai ga annabi Adam yana ambatar kowane abu da sunansa, wa zakara hikmatahu, ya kuma ambaci hikimarsa. Zai ce wannan sunan shi kaza, kuma za a riƙa yin kaza da kaza da kaza da shi, wannan kaza ne amfanin shi kaza da kaza, allati khuliqa laha, wanda an halicci wannan abin dan shi. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da annabi Adam alaihi salam ya labarta wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, ƙala ai ta'ala lahum, sai Ubangiji ya ce da su alam aqul lakum, shin ba na gaya muku ba, shin ba na labarta muku ba, shin daman ban faɗi muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne masanin abin da ke cikin sammai, abin da yake ɓoye a cikin sama da ƙasa. Watakan sanin gaibu, abin da halittun da ke sama Allah kaɗai ya san su. A nan sai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kansa sifar shi ta gaibu, watakan Allah ya san abin da ke ɓoye. Sai dai malamai sun raba gaibu gida-gida. Akwai algaibul mutlaq, gaibu wanda yake sakakke, wannan babu wanda ya san shi sai Allah. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, hatta mala'iku da annaba da manzanni ba wanda ya san wannan. Wannan Allah ya bar wa kansa sanin wannan abin shi kadai. Kamar abin da ya shafi yaushe dan adam zai rasu, yaushe dan adam zai yi kaza, zai yi kaza, waɗannan abubuwan duk dan adam baya iya sanin su, Allah bai sanar da kowa ba. Shi yasa cikin abin da ake faɗa akwai wanda ya mafarki, yana cikin bacci kawai sai ga mala'ika, ya ga taro an yi turmutsutsu haka, kowa yana leke-leke, sai ce wai me ake kallo ne? Sai aka ce ai mala'ikan mutuwa ne. Da aka ce mala'ikan mutuwa ne, shi ma sai lallaba sai je leka. Yana leka sai suka yi tozali da mala'ikan mutuwa. Sai yake tambayan mala'ikan mutuwa, me ya rage mini a rayuwa? Me ya rage mini a rayuwa? Shi tambayar da yake nan, ba labari a bashi labarin game da mala'ika Jibrilu ba, yaya aljanna take, a'a, me ya rage masa a rayuwa. Lokacin da ya tambaya sai mala'ika mutuwa ya masa haka, watakan ya nuna mai yatsu guda biyar. Da ya haka sai ya yunkura ya tambaye shi me kake nufi? Kawai sai ya farka daga bacci kuma. Ka san mafarki yana da wannan abin dama, sai ya taho gangara kawai sai ka farka. To da ya farka fa kuma sai ya kiɗime. To ya nuna mai biyar, shekara 5 ne ko wata 5 ko sati 5 ko kwana 5 ko awa 5 ko minti 5. To fa sai kasa tsimi, ya kasa dabara, ya kasa bacci. Aka ce ka je ka tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, ka je ka tambaye sa. Lokacin da ya je ke tambaye sai ce ya Imam, na yi mafarki ga abin da ya faru tsakanin da mala'ikan mutuwa, na tambaye shi me ya rage a rayuwa, ya mun haka da hannu. Sai malam ya yi murmushi sai ya ce hakan da ya ma yana nufin kayi tambaya cikin abubuwa biyar ɗin da ba wanda ya san su sai Allah. Wasu abubuwa guda biyar ne kai tambaya wanda babu. Kaga yanzu hankalin shi ya kwanta ko? Hankalin shi zai kwanta. Ya ce baka karanta suratul Luqman ba? Ai su ne abubuwan da Allah ya kulle suratul Luqman da su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Wannan aya sai Allah ya dunkule abubuwan nan guda biyar, bayan Ubangiji babu wanda ya san su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, a wurin Allah ilimin alkiyama yake. Yaushe alkiyama za ta kasance? Duk da nassi ya nuna mana ranar Juma'a ce, amma wata juma'ar ce ba wanda ya sani sai Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth, shi ke saukar da ruwan sama da ruwa. Idan ana fari sai dai a ta roƙon ruwa, in Ubangiji ya so yayi abinsa, in bai so bai ƙyale. Ɗan adam ba su isa su yi wa kansu ruwa ba. Shine wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham, kuma shi ya san abin da ke cikin mahaifa sani na hakika.
Ko da a yanzu binciken likitoci da mayata ta harkar likitanci a iya gano ɗaya ne ko biyu, namiji ne ko mace, a daidai yake a kwance koko ya karkace, duk suna ganowa aiko saboda aune aune. Amma dai akwai abin da ba za su taɓa iya ganowa ba. Shin wannan wanda za a haifa mai dogon rayuwa ne ko gajeren rayuwa ne? Kai malam likita gaya mana miji. Mai arziki ne za a yi koko talaka ne za a yi? An fahimce ni? Kaga wannan abin ko da likita ya gano cewa ana tsammanin ma watan sallah za ta haihu, ana tsammanin nan da sati 3 za ki iya haihuwa, duk suna faɗin wannan abin. Wani lokaci ya cika, wani lokaci ya rage, wani lokaci ya ƙara, duk ana samun wannan. Amma ba su gano abin da suka gano ba sai da suka sa na'ura suka a'auna abin da suka a'auna. Amma dai za su san kaɗan ne cikin abin da Allah ya su sani. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba a baku wani abu mana ilimi sai ɗan kaɗan. Amma sanin shi wannan yaron mai albarka ne mara albarka ne, wannan yaron dogo ne za a yi ko gajere, wannan yaron mai kiba ne za a yi ko siriri, wannan yaron mai tsawon rayuwa ne ko mai gajeren rayuwa, wannan yaron zai haihu in ya girma ko ba zai haihu ba, zai yi mulki ko ba zai ba, duk ba wanda ya san wannan sai Allah. Shine wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu wata rai da ta san me za ta yi gobe. Goban ka ya ta kasance ma ba za ka iya sani ba, sai dai hasashe. Kana tsammani gobe idan Allah ya kai mu daidai wannan lokacin za ka zo wurin tafsiri a wannan masallacin. Wannan tunaninka ne, idan Allah bai ga dama ba ba zai yi ba. Da ranka da lafiyarka sai dalili ya hana karatun gaba kiɗa, sai ga gobe an tashi da ruwa, a wani ana ruwa, sai dai mu ba da haƙurin karatu. Zai iya yiwa na abu ne a wurin Allah mai sauƙi, zai yi shi mai tafsirin Allah ya ɗauke shi kafin gobe, ko kai da zaka saurara Allah ya ɗauke ka kafin gobe, ko mu zo wani dalili ya hana cewa ba za a samu damar yin karatun ba, duk komai zai iya faruwa. Da haka dan adam bai san me zai faru gobe ba. Sannan wa mata dari nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san aina za ta mutu. Ga ka dai kana rayuwa a jihar Katsina, a cikin a garin Daura, amma baka sani ba aina za ka mutu. Yau aka gaya ma inda za ka mutu sai ka yi mamaki, wani saƙo ne, wani lungu, kuma dalilin tafiya zai yi kuma ka je ka mutu a can. A nan cikin mukila akwai wanda dalilin mutuwar shi zaki, shi kuma bai ma taɓa ganin zaki ido da ido ba, amma ƙaddarar haɗuwar za ta haɗu kuma ya mutu. Wani dalilin shi rijiya, wani dalilin shi guba, Allah tsare mu, wani dalilin shi faɗowar katanga, wani dalilin sa mutuwa ciwon ciki, wani dalilin sa kaza kaza. Kowa Allah ya rarraba sababban mutuwa, amma dai ita mutuwar guda ce. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya sanya mala'iku, ainihin ya sanya annabi Adam ya labarta mala'iku sunayen waɗannan abubuwa. Lokacin da ya gaya musu sai Allah ya ce da su, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati, shin ba ni ne na san abin da yake ɓoye a cikin sammai ba? Allah shi ne masanin abin da yake cikin halittunsa na sama, babu wanda ya sani sai abin da Allah ya sanar, wal ard, da abin da ke cikin ƙasa. Allah shi ya san me ke ƙarƙashin ƙasa, shi ya san me ke shimfiɗa ban ƙasa na dubbai na miliyoyin halittunsa, kuma ya san yadda yake sada musu arzikinsu, kuma ya san lokacin da kowanne zai koma zuwa gare shi. Wa a'lamu ma tubdun, Allah ya ce na san abin da kuke bayyanawa ku mala'iku, ai ma tuzhiruna min umurikum, abin da kuke bayyanawa na al'amurinku. Malin ya ce wa minha qauluhum, yana daga cikin abin da suka bayyana da suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan kalmar da suka faɗa ai sun bayyana ta, Allah ya santa kamar yadda suka bayyana. Sannan wa ma kuntum taktumun, na san kuma abin da kuke boyewa, ai tusirruna fiha, abin da kuke sitirtawa. Wa min dhalik, yana daga abin da mala'iku suka riƙa boyewa, qauluhum, fadarsu, lan yakhluqa rabbuna akrama alaihi minna wala a'lama. Suke cewa Ubangijinmu ba zai halicci halittar da tafi mu karamci ba kuma tafi mu ilimi. Watkan mala'iku sun kalli abin da Allah ya ba su na ilimi, abin da Allah ya ba su na sani mai faɗi, wannan sai ya ja su har suke tattaunawa a junansu, suke cewa Allah ba zai halicci halittar da tafi su karamci ba, Allah ba zai halicci halittar da tafi su ilimi ba. Wannan abin da suka faɗa sai Allah ya kaddara musu ga jarabawa na an halicci Adam kuma ya san wani abu na ilimi wanda ba sani ba. Shi yasa duk sanda mutum aka tambaye shi abu to me da ilimi zuwa ga Allah. Amma in ka ce ba wanda ya sani sai ni, to Allah zai tado dan cikin ka ko jikan ka ko mai san abin da baka sani ba, domin an nuna ma kai ƙasashe ne. Mu kalli Annabi Musa alaihi salam da Khidr. Annabi Musa an tambaye shi cewa shin ya Musa yanzu akwai wani wanda ya fi ka ilimi? Annabi Musa ya jum, ya ga yanzu dai ni ne annabin Allah, ƙarshen ilimi dai ai ya zo daga sama ko, to ni kaɗai ake wa wahayi. Ashe duk wanda zai sami ilimi sai ta hanya ta ni Musa alaihi salam, sai na sani sannan ya sani. Annabi Musa sai ce gaskiya babu wanda ya bi ni ilimi, domin ni ne annabin da mala'ika ke kawo wahayi, sai na faɗa sannan kuma mutane su ji.
Sai Allah ya ce ya Musa, ina ma ka mai da ilimi zuwa gare mu, ina ma ka ce Allah madaukakin sarki ya fi ni ilimi. Allah sai ce mai to bara a aika ka zuwa ga wanda ya fi ka ilimi kuma mutum ne dan uwanka. Aka ce ka tashi ka tafi, akwai wani mutum yana nan, ka je ka same shi, ga inda za ka je. Idan ka je inda watan majma'al baharaini, inda teku biyu ya haɗu, to a daidai wannan wurin za ku haɗu da shi. Annabi Musa kuma ya ɗau guzurinsa ya tafi, kuma ya je ya haɗu da annabi Khidr alaihi salam, kuma ya sha ilimi. Allah ya ba annabi Khidr wani ilimi irin sabanin ilimin Annabi Musa alaihi salam, domin Annabi Musa zai gona abu a zahiri, domin Khidr ya shiga cikin jirgin ruwa, ana tafi a cikin jirgin ruwa, ya ɗauki abun sara yana sare jirgin. Annabi Musa ce yanzu a kharakta hali tugurika alaha la garji ta shay'an imra. Yake cewa yanzu shin zaka fasa wannan abin ka hallaka abin da ke ciki? Muna cikin kwale-kwalen an ɗauke mu ba mun ba da kuɗi ba, kuma ka fasa shi ruwa ya shigo mu halaka. Ya ce masa alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra, da ba na ce ba za ka iya hakurin tafiya da ni ba. Ya ce la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Ya ce na mance da Allah, kada a tuhumce ni, a ƙyale ni. Sai suka tafi. Suna tafiya suka iske yara ƙanana suna wasa, kawai ya kama kan yaro ya murɗe. Annabi Musa ko Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, ya karanta a cikin attaura anna nafsa bin nafsi, sai ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Da ya ce imra, yanzu ya ce nukura. Can ya ce ka zo da abu wanda yake bako, nan kuma sai ya ce ka zo da abin ki, abin kyama. Sai ya ce masa alam aqullaka, shi ma can ya ce kala alam aqul, nan sai ya ce kala alam aqullaka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ya ce kala in sa'altuka an shay'in bada fala tusahibni qad balagta min ladunni udhra. Fantalaka, sai suka zo tafiya kuma. Suna tafiya suka shiga wani gari, suka je aka musu kutare, aka ki ba su abinci, aka ki ba su masauki, har sai bayan sun fito sai ga katangan mutanen garin tana neman faɗuwa, kuma ga magarba ta taho, kuraye da namun daji za su afko garin. Kawai annabi Khidir ya ce wa Musa, kwaɓe riga ka zo mu kwaɓa ƙasa a gyara musu katanga. Annabi Musa ce mutanen nan da suka mana ba su kyauta mana ba, su za mu wa gyara. Ya ce to amma kuma na ce ba zan ƙara tambaya ba. Sai ya daure aka gyara katanga tsaf, kawai ya ce mai mu tafi. Shikenan an musu fi sabilillahi. Bayan sun tafi sai Annabi Musa ya yi tambaya amma cikin wayo, sai ya ce laushi ita lattakatta alaihi ajara, ai da kaga dama da sai mu je mu ce su biya mu da aikin da muka musu. Kaga dai ai yayi tambaya cikin dabara. To da yake annabi dan uwansa ne, sai ya ce hadha firaqu baini wa bainak, shikenan a nan za mu rabu ni da kai. Annabi ya ce kash, ina ma dan uwana Musa ya jure wannan tafiyar, da mun sha karatu, da mun sha ilimi. Domin abu uku Qur'ani ya ba mu labari, da Annabi Musa ya yi haƙuri da mun ga na huɗu da na biyar da na shida har na goma makila. Amma me ya kawo haka? Allah ya kaddara Annabi Musa gashi annabi yana cikin ulul azmi minar rusuli. Allah ya ce ya je ya rusuna a ƙarƙashin wani annabin da bai kai shi daraja ba, shine annabi Khidir alaihi salam, saboda bai mai da ilimi zuwa ga Allah ba. An gane? Da haka formular da nake so ko darasin da nake so mu ɗauka a nan shine, a duk sanda abu ya tado ma, mai dashi zuwa ga Allah. Tambaya aka ma, in ka ba da amsa ka ce wallahu ta'ala a'lam, wannan iyakar abin da ka sani ne, amma ilimi duka yakan koma ne zuwa ga Allah. Da haka su ma suna cewa lan yakhluqa rabbuna akrama alaina minna wala alam. Mali ce wa fi hadha tanbihun li bani adam, a cikin wannan ayar akwai fadakarwa ga 'ya'yan Adam, anna fadlahum, lalle falalarsu, innama huwa fil ilmi, tana nan game da ilimi, alladhi bihi ikhtara Allahu abahum Adam, wanda da wannan ilimin ne Ubangiji ya zaɓi babansu Adam lil khilafati alal ard, ya sanya shi halifa a ban ƙasa, ma'a kauni anbiya'ihi, tare da kasantuwar annabawansa, abna'ihi, tare da kasantuwar 'ya'yan shi Adam, yufsiduna fil ardi, za su yi barna a cikin ƙasa, wa yasfikuna dima'a, su zubar da jina ne. Walam yaj'al al khilafati lil mala'ika, Allah bai sanya halifanci ga mala'iku ba, ma annahum la ya'suna Allah, tare da ba sa saban Allah, wa yusabbihuna bihamdihi, suna tasbihi tare da godewa Allah, wa yuqaddisuna lahu, kuma suna tsarkake shi. Mali ce thumma zakara fi ma ya'ti, to daga nan kuma sai Allah ya shiga zai ba mu kissa cikin abin da zai zo na sujjadar da mala'iku suka yi wa Adam takriman lahu, dan karramawa gare shi, wa iba'a Iblis, da kuma ƙi da Iblis yayi an yasjuda lahu, yayi masa sujada, wa ma tarattaba min dhalik, da abin da ya jeru a ƙarƙashin haka, li inzari abna'i Adam, game da gargaɗi da jan kunne ga 'ya'yan Adam game da aduwwahumul ladud, maƙiyin nan nasu mai naci, shine Iblis alaihi la'anatullah. Wa tahdhirahum, da kuma zaburar da su da tsoratar da su, an yattabi'u tariqahu, kada su bi hanyar Iblis, alladhi innama yaqsidu bihi igwa'ahum.
Wanda babban hanyar, babbar kutta da duk wani tsari da Iblis zai yi shine dan ya ga ya hallaka 'ya'yan Adam, lil adawatil asilati bainahu wa bainahum, saboda wata adawa, saboda wata kiyayya ta fil azal, ta asali da ke tsakanin shi da su. Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idh qulna lil mala'ika, ambata musu lokacin da muka ce wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujada wa Adam. Fasajadu, sai suka yi, illa Iblis, sai dai Iblis, a baya ki, wastakbar, ya girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance daga cikin kafirai. A wannan ayar sai Allah yake hakaito mana, to yanzu ga tattaunawar yadda ta kasance, tun daga mala'iku an bujiro musu su yi su ba da amsa, sun kasa, ba su da ilimi, ba su da masaniya, sun mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah ya umarci Annabi Adam ya ba su labari. To da ya ba su labarin wannan abubuwan, Allah ya tabbatar da Adam ya samu fifiko akan mala'iku da ilimi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, to ku faɗi ku masa sujada, ku faɗi ku rusuna masa, ya zamo shugaba, ya zamo jagora, ya ɗara muku daraja. Aka ɗaga daraja shi da wannan ilimin. Shine wa idh qulna lil mala'ika, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad, idh qulna, a lokacin da muka faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku. Ubangiji ya ce qulna, muka ce. Shi da waye ce? Ba shi ɗaya ba ne ba, shi ɗaya ne ya faɗa. To amma wannan ita ake kira nunul uzma, wato nuni da ke nuna girma, take nuna isa. Allah madaukakin sarki kan ce fa qulna inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ne muka saukar da Alqur'ani, tare da Allah shine yayi abin. An gane? Walaqad khalaqnal insana, mun halicci dan adam, Allah kuma shi ya halicci dan adam shi kadai. An gane? Anna sababna al-ma'a sabban, mu ke zubar da ruwa daga sama zubarwa, tare da shi kadai yake zubar da shi. Wannan usulubi ne da Allah ya amfani da shi domin nuna isa da buwaya da kambama ta Allah madaukakin sarki. Wannan yasa har dan adam ma yana da irin wannan usulubin. Zaka samu idan kana magana da wani babba, in kana magana da wani mai girma, sai kaga shi ɗaya ne amma kana mai lamirin jam'i. An gane? Kamar ka je gaban mai martaba, sai ka riƙa ranka ya daɗe, mun zo ne ku sa mana albarka. Tare da shi ɗaya ne ba. Ya fi ka ce mun zo ka sa mana albarka, sai ka ce mun zo ne a matsayin ku na iyaye, a matsayin ku na jagorori, a matsayin ku na shugabanni, ku sa mana albarka, ko wannan albarkar ta bi mu. Yanzu shi ɗaya ne amma kana mai lamiri saboda mi? Saboda matsayinsa, saboda girmansa, saboda martabarsa. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce ƙulna, sai muka faɗa, lil mala'ikati, da mala'iku. Allah ya malin ya ce wa min bainihim Iblis, ga kuma Iblis a tsakani, wa laysa minhum, amma Iblis fa baya cikin su, wa kana min aljinni, shi yana cikin aljannu ne. Domin Allah ya gaya mana a cikin suratu Al-Kahf, Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana min aljinni fa fasaka an amri rabbi. Kaga kana min aljinni, shi aljani ne, yana cikin aljannu, an halicce shi da wuta. Amma su mala'iku ba aljannu ba ne ba, sannan ba mutane ba ne ba, maza ba ne ba, mata ba ne ba. Allah ya halicce su ne da haske. Amma an saka Iblis cikin mala'iku saboda ilimi da Allah ya ba Iblis. An gane? Allah ya kaddara yana tare da su. Shine a nan malam ya ce wa min bainihim Iblis wa laysa minhum kana min aljinni fatanawalahu al-amru. Da haka shi ma al'amarin ya hada da shi. Usjudu li Adama, ku yi sujada ga Adam. Nan sujada ce ta girmamawa. Da yawan malaman tafsiri sun ce watakan sujada ce ta gaisuwa, kamar yadda aka umarci yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da suka iske shi, Allah ya ce fa kharru lahu sujada, suka faɗi suka mai sujada. Kada wani yanzu ya ce ai Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, ba a wa kowa sujada sai Allah, ba a rusuna wa kowa sai Allah. Wasu malamai sai suka ce wannan sujada ce ta girmamawa, wasu kuma suka ce a'a, shar'u man qablana ne, watakan shar'u man qablana ne. Daman kuma a ka'ida shar'u man qablana yakunu shar'an lana idza lam najid fi shari'atina ma yukhalifuhu. Watakan shari'ar da al'ummar da suka gabace mu za ta iya zama shari'ar mu idan a shari'ar mu ba mu samu abin da ya saba mata ba. Kaga mu a shari'ar musulunci ba a sujjada sai Allah, amma shari'ar da ta zo kafin tamu a iya yin sujjada. Wasu kuma suka ce a'a, Allah ne ya ce a yi, daman ba haƙƙin shi ba ne sujjadar, to in ya ce amma to a nan bai zama sabo ba kenan. Kamar yadda yanka ɗa, yanka mutum laifi ne, ba ƙaramin laifi ba, kisan kai. Amma gashi Allah ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam ya yanka ɗansa.
Haka Allah ya gaya masa, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yake cewa Allah yake cewa Annabi Ibrahim yayi mafarki, ga mafarkin annabawa gaskiya ne, yana yanka ɗansa. Ya ce ya kai ɗana Ismail, na yi mafarki kamar ina yanka ka, me kake gani? Ɗan da yake ya samu tarbiyya ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba ka zartar da abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allahu minas sabirina, zaka same ni cikin masu haƙurin yankan wannan, zan jure ka yanka babu matsala. Allah ya ce falamma aslama, yayin da mahaifin ya yadda yanka ɗansa, shi ma ɗan ya yadda a yanka shi, wa tallahu, ya kwantar da ɗan nasa liljabini akan goshi. Suka ce ya kifa goshin shi ne don kada ya riƙa kallon fuskarsa, rahama rahama ta taso mai ta uba ya kasa ɗan yankawa. Da haka sai ya kifa zai yanka shi ta ƙeye kenan. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinina. Kaga gashi Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa tare da kisa menene laifi ne, to amma a nan ba zai zamo laifi ba saboda umarni ne na Allah. Nan ma usjudu li adama, ku yi sujada, yin sujada ba zai zamo laifi ba domin mai haƙƙin sujada ne ya ce a yi wa annabi Adam. Ina fatan mun gane. Akwai maganganun malamai da yawa a ƙarƙashin wannan ayar. Muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada. Anan mali ya ce sujuda tahiyyatin, sujada ce ta gaisuwa, lin hina'i bi amrillah, domin risinawa ga umarnin Allah, fa hiya ibadatul lahum, ashe ta zamo bauta gare su. Kaga kuma nan ya zamo falalar Adam akan mala'iku ta yanda aka ce ainihin su yi masa sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblis, sai dai Iblis. Kalmar Iblis tana nufin wanda ya ɗebe tsammani, wanda ya ɗebe tsammani daga samun rahamar Allah. Da aka sai dai shi Iblis alaihi la'anatullah shine aba yaqi wastakbar, ya girman kai. Wannan shine babban laifin Iblis guda biyu. Laifin shi na farko, aba, ya ƙi abin da Allah ya ce. Allah ya ce a yi, ya ce shi a ba za a yi ba. Sannan wastakbara, ya yi girman kai. Kaga kenan ya taurare, ya cije, ya yi ƙifaɗi, ya ƙi miƙa wuya ga umarnin Allah. Wannan sai ya jawo masa la'antar Allah. Sannan wastakbara, ya yi girman kai, yana ganin ta yaya shi wanda aka halice shi da wuta kuma zai yi sujjada ga abin da aka halitta daga turbaya. Da aka Iblis sai wani kiyasi wanda yake fasid batil, yana ganin ai wuta ta fi ƙasa. Malamai suka ce ta ina ma wuta za ta fi ƙasa? Ita kanta wutar daga ina aka same ta? To daga ina aka samu wuta? Asalin wuta an same ta daga jikin itace ne, daga jikin ice aka samu wuta asalinta. To kaga ice kuma daga ina ake samun shi? Daga jikin ƙasa. Ashe ita kanta wutar daga ƙasa ta fito. Da haka wannan kiyasin ma da Iblis ya yi kiyasi ne fasidi batili. Da haka yana ganin ai wuta ta fi ƙasa, da haka shi ba zai risina wa ƙasa ba, ya risina wa Annabi Adam alaihi salam. To da haka wannan dai zai nuna mana yan uwa girman kai yana da hadari. Abin girman kai shine abu biyu kamar da malamai suka faɗa bisa fasarar da annabi yayi, shine ƙin gaskiya da raina mutane. Duk wanda yake ƙin gaskiya, a gaya mai gaskiya kuru-kuru sai ya ce ma ai baka gane ba ne, sai ya yi tawili, sai ya shiga ya fita, ko kuma yana ganin kamar wani a ce shi zai gaya mini, ko kamar wance a ce ita za ta gaya mini. To da mutum ya samu wannan yana da sifa girman kai. Sai kuma rena mutane. Mutum yana ganin ya fi ƙarfin wani, ya wuce su wani, yanzu kamar shi ba zai zauna da su wani da su wani da su wani ba. Wanda muna ganin haka a rayuwa. Za ku taso tare da mutum, ku tashi tare, ku faɗi tare, ku ci tare, ku sha tare, ku yi wasoso tare, amma daga lokacin da Allah ya ni'imta shi da wani abu na duniya, kawai sai kaga ya canza rayuwa, sai ya canza abokai, sai ya canza magana, har sai kaga yana kallon ka wani burji burji ga kana wai kamar bai gane ka ba. Kai ne fa da kuke kokowa tuwo tsakanin kai da shi, kai ne wanda kuke kwanciya kafa da kai kai da shi a shimfiɗa guda, kai ne wanda kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi wasan tare, kuka yi kamun gafiya tare, kuka je wankan tafki sanda ana wankan tafki tare, duk abin da kuka yi tare kuka je. Amma wai yau dai ya gan shi a babban mota, a babban gida, ya sa sutura mai tsada, ya samu kuɗaɗe, wai har ya mance da ku. Wannan bai dace da tarbiyyar mutane na Garba. Don haka wannan ma nau'i ne na girman kai. Allah ya kare mu daga girman kai. Da haka girman kai yana daga cikin laifuffuka na farko da aka fara saban Allah da shi. Istakbara ay takabbara, wa qala, ya ce ana khairun minhu. A wata yar ai ya faɗa ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace Allah ai na fi shi alkhairi domin ni ka halice ni daga wuta ne kuma ka halice shi daga turbaya. Ubangiji ya ce wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. A cikin ilimin Allah daman Allah ya san har sai lokacin da Allah ya so ya masa fallasa, sannan kuma asirin shi tonu, sai Ubangiji ya ce wa kulna.
قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa qulna ya Adam, sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna kai da matarka a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga cikin aljannar, ragadan a yalwace, haithu shi'tu ma, duk ta yanda kuka so kuka ga dama, wala taqraba hadhihi shajara, sai dai kada ku kusanci wannan itaciyar, fatakuna min zalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Yanzu sai aka shiga wani fefe na gaba, shine Allah madaukakin sarki sai ya kaddara shigar Adam alaihi salam cikin aljanna. Wa qulna, Allah ya ce muka ce ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka, ka zauna kai da matarka ita ce Hawwa, aljannata a cikin aljanna, wa kula minha, ku ci daga cikin aljanna, ragadan ay aklan ragadan, ku ci ci yalwatacce, babu kunci, babu tsanantawa, babu hanawa, kuma abun baya yankewa. Wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, ga kayan marmari nan masu yawa. Allah ya ce la maqtu'a, ba sa yankewa, ka nema a ce babu a yanzu, wala mamnu'a, kuma ba a hanawa. Sannan wasi'an, ma'anar ragadan shine wasi'an la hajra fihi, haythu shi'tu ma, duk yanda kuka so, wato ku ci da safe ne ko ku ci da rana ko ku ci da dare, duk a yanayin yanda kuke buƙata Allah ya ce ku ci kayan ku. Wala taqraba hadhihi shajara, sai dai kada ku ci ko kada ku kusanci wannan itaciyar. Mali ya ce bil akli minha, ta hanyar ci, wa hiya al, wasu ce ita ce itaciyar alkama, wal karmi, wasu kuma suka ce awil karmi ko kuma inabi, aw gairuhuma ko waninsu. Domin malaman tafsiri sun karawa juna ilimi dangane da wata itaciya ce aka hana Annabi Adam ya ci. Wasu sun ce alkama, wasu sun ce inabi, wasu sun faɗi wani abu wanda ba wannan ba. Almuhim dai an saka Annabi Adam da matar Hawwa cikin aljanna. Allah ya halatta musu ci komai amma badda itaciya guda ɗaya. Amma Annabi Adam ya jure, ya daure, bai daure ba, bai jure ba. Wannan zai nuna ma ɗabi'a ɗan adam. Ɗan adam yau in zaka zo da kwanuka guda 10, ka buɗa mai tara amma badda guda, ko da ba komi a cikin gudar, to haɗa mashi duk tana kan waccan. Haka ɗan adam yake. In ya ɗaga nan ya ga kaza ne, ya ɗaga can ya ga kaza, can ba komai ma an rufe. To inda zaka ce bara in je in dawo, kan ka dawo sai ya ɗaga ya gani, ya ga menene a cikin wannan kwana. A aljanna fa an halatta ma komai gashi nan ka ci a yalwace, itaciyan nan ne Allah ya ce kada ka ci. Amma Allah madaukakin sarki ya kaddara sai da abin da ya faru ya faru kamar yadda zamu ji. Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusance ta. Kaga nan kusantar da ci, anan sai Allah ya hana su kusanta, domin ba kusantar itaciyar aka hana su ba, cin itaciyar ne aka hana su. To amma ba za ta ci ba ai sai an kusance ta. Sai Allah ya ce to kada ku kusantan ma, balantana ku tsinka ku ci. Kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina, bai ce kada ku yi zina ba, sai ce kada ku kusance ta. Watakan abin da zai kai ku zuwa ga zina ma kar ku yi, balantana har ku waye gari kuna cikin zina. Daman abubuwa ne kamar haka. Yake cewa gadaruha bi qawlihim hasana'u falgawani yugirruhunna thana'u nazratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famau'idun faliqa'u. Waɗannan abubuwan sai sun haɗu ne za a samu zina. Yace sun yaudare ta ta sace mata kyakkyawa. Falgawani, daman yan mata, yugirruhunna thana'u, su yabo yana ruɗar su. Haka Allah ya yan mata, haka Allah ya mata, tana son zuga, tana son yabo. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa ghayru fil kisami ghayru mubin. Dama haka suke. Yau mace in zaka kalle ta kace kin fi kowa, sai ta yi dariya, kuma ta san a gidansu ma akwai wanda sun fita, ko ba haka bane? Amma sai ta ji daɗi a ranta ta yadda. Haka Allah ya kaddara suna son zuga. To wai ita ma da aka ce mata kyakkyawa, aka ce kin fi kowa, aka ce mata ke suka rago, kawai sai ta kama dariya. Ya ce falgawani, su 'yan mata, yugirruhunna sana'u, nazratun kallo ne, fabtisamatun sai murmushi, fasalamun sai aka yi sallama, fakalamun sai aka fara magana, fa mau'idun sai alkawali da amsan lamba waya da inda za a haɗu, faliqa'u kuma sai tsiye ta faru. An gane? To kaga sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusance ta. Wato abin da zai kai kuma tun daga kallo, tun daga firici, sai Allah ya ce kada ku yi wannan. A nan ma sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan itaciyar da ci, fatakuna min zalimin, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Ai al'asina, masu saban Allah, alladhina wada'u amrallahi fi ghairi mawdu'ihi, wanda suke ajje umarnin Allah ba inda Allah ya ainihin ajje shi ba. Sai Ubangiji ya ce
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ubangiji ya ce fa azallahum ash-shaytanu anha, Iblis sai ya zo ya tafiyar da su daga wannan itaciya. Fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma, ya fitar da su mimma kana fi, daga abin da suka kasance a cikin sa. Wa qulna habitu, Allah ya ce sai muka ce ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku yana abokin kiyayya ga sashi. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, Ubangiji ya ce kuna da matabbata a cikin ƙasa, wa mata'un, da wani jin daɗi, ila hin, zuwa wani lokaci. Da haka lokacin da Allah madaukakin sarki ya hana annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa'u cin wannan itaciyar, sai kuma shaidan ya zo ya yaudare su, shine fa azallahum ash-shaytanu. A wata ƙira'ar fa azalahum ash-shaytanu, shaidan sai ya zamar da su, ya zo ya amfani da yaudararsa. Abin da ya zo ya gaya musu cewa hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, hal adulluka ala shajaratil khuldi, shin bana nuna ma itaciyar dawwama ba, wa mulkin, da wani mulki, la yabla, wanda baya tsufa. To ashe dan adam yana son mulki, dan adam yana son jin daɗi, baya so ya je ya samu matsala. Wannan abin ya faɗa sai kuma yaudare su. A cikin suratul A'raf Allah ya ce har sai da ya musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Ya rantse musu da Allah, Iblis ba yayi rantsuwa, inni lakuma la minan nasihina, wai ni ɗin nan fa da kuke gani tabbas nasiha nake muku, ba na son ku sha wahala ne. Yau ga Iblis yana nasiha saboda yaudara ce yake so. Wannan kalmar da ya faɗa sai ta yi tasiri ga annabi Adam alaihi salam, kuma ya ci wannan itaciya. Lokacin da ya ci, matar shi ta ci, Allah madaukakin sarki sai ya saukar da shi. Tare da Allah madaukakin sarki sai da ya labartawa babanmu annabi Adam cewa wannan da kake gani, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan da kake gani makiyinka ne, makiyin zuriyarka ne, kada ka yi sakacin da zai fitar da ku daga aljanna sai ka sha wahala. Yanzu shi da matar shi ne aka ce kada ya sakacin su fita daga aljanna, ai da sai a ce sai ku sha wahala ko? Sai Allah ya ce fatashqa, sai ka sha wuya, domin kai zaka dinga cefa ne in an zo duniya. An gane, ita tana gida sai ka nemo ka bata, amma aljanna fa ba a cefa ne, aljanna ba a noma, aljanna ba a fita neman kuɗi, abinci gashi nan a yalwata sai dai a ci kawai. Amma da Iblis ya ja annabi Adam ya ci, sai Allah ya sako mu gidan wahala, gidan jarabawa, gidan kunci, gidan tsanani, gidan fita nema, ita ce duniya. To shine fa yanzu ake tafa gamniya. Duk abin nan da kaga ana ta yi menene? Neman abin da za a kai bakin salati ne. Yau talaka duk bige-bigen da yake ne ya kera gida ne ko ya mallaki estate a Abuja ko wani fili a Abuja, akwai talakan da yake da wannan tunanin ma a zuciyarsa? Bai ma da wannan tunanin, saboda wata miyar sai dai a makota. Abin da yake so ya dan samu abin da zai dan saka a bakin salati, haƙarƙarin shi da ƙwabrinsa ya iya tsayuwa daidai ya dan bautawa Allah, shine fa abin da ake tafa gamniyan nan. Shine kullun za a fita a dan nemo a taɓe, gobe ma a fita a nemo a taɓe, jibi a fita ma a dawo ana hamma ba a samu ba. Amma kaga da a ce annabi Adam bai ci wannan itaciyar ba, to da fa duk can za a haife mu, shikenan mu ma hankalin mu kwance. Shi yasa sanda aka yi mi'raji da annabi, ai sun haɗu da shi, da suka haɗu da annabi Adam sai ya ce kai ne ka ci itaciya aka fiddo ka ka zo ka haife mu gidan wahala. Ce da ka yi haƙuri da duk can za a haife mu ba ma neman tsanani. Sai ce to ka mance da Allah ya kaddara daman tun kan ya halice ni zan shiga kuma zan ci kuma zan fito. Gane ita to ni ma bayan da na ya kaddara ce. Ashe annabi Adam bai ci wannan abun ba sai da kaddarar Ubangiji. Allah ya kaddara zai shiga kuma zai ci, in ya ci kuma zai fito, har mu ma mu zo mu rayu. To amma Allah ya kaddara wanda ya bi ya masa da'a a nan duniya, yayi abin da ya dace, akwai ranar da zai koma zuwa ga wannan gida na dindindin. Allah ya kaddara muna cikin wanda za su koma gidan aljanna. Fa azallahuma shaytanu, sai shaydan ya zamar da su anha daga barin ita wannan aljanna. A lokacin da ya ce hal adullukuma ala shajaratil khuldi, a wata ayar ya ce wa qasamahuma billah innahu lahuma laminan nasihina. Da aka fa akala minha saka ci, fa akhrajahuma, sai Iblis yayi dalilin fitarsu mimma kana fihi, daga abin da suke cikin shi, shi da matar shi, na ni'imomi na jin daɗi. Wa qulna, Allah ya ce ihbitu, sai muka ce ku sauka.
Fadar Allah ku sauka, wannan ya nuna mana aljanna a ina take kenan? A sama take. Ai daga ce ku sauko ƙasa za a yi kenan. Wannan ya nuna mana aljanna tana sama, amma wuta a ina take? Tana ƙasa. Shi yasa ita aljanna ake ce mata darajat. An gane darajatun. Ita kuma wuta sai a ce darakat. Shine innal munafiqina fi darkil asfali. Da haka darakat ne ita, wani kan wani, wani ƙasar wani. Ita kuma aljanna darajat ne. Da haka sai muka ce ku sauka ilal ardi, zuwa ga ƙasa. Ai antuma, ku biyun, bimashtamaltuma alaihi min dhurriyyatikuma. Yanzu Allah ya ce ihbitu, ku sauka. Da haka da annabi Adam alaihi salam da matar shi da zuriyar da zai haifa da shi ma Iblis din, shi ma ai ya fito daga aljanna an koro shi. To shine fa yazo yanzu nan duniya ana ta gumurzu da shi, ya saka wannan, ya saka wannan, ya turo 'ya'ya da jikoki, ya dai za a halaka da 'ya'yan Adam. Daman ya yi wa Allah alkawari cewa sai ya halakar da su, duk yanda zai shiga sai ya yi. Sun mala'ati yannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Da aka duk ya ɗauki alƙawarin sai ya hallaka 'ya'yan Adam. Da aka mu sani a jikin gangan jikinmu cewa Iblis fa ya ɗauki alƙawari sai ya hallaka mu. Shi yasa Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Daka duk Allah yana ta bamu labari cewa fa Iblis da muke gani maƙiyin mu ne, maƙiyin mu ne kuma maƙiyin zuriyar mu ne baki ɗaya. Allah ya kare mu daga Iblis. Ba'dukum li ba'din adu. Sai Allah ya sauko mu nan duniya sashe suna abokan gaba ga sashe. Shikenan sai a zo ga ana ta kiyayya, ana ta zarewa juna ido, ta ciki na ciki gashi nan. Haka dai za ka gani yau da daɗi gobe babu daɗi. Kaga ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma in kaga abin da ke ciki za ka yi mamaki. Ana ƙin juna, ana sallah masallaci ɗaya, wannan yana la ilaha illallah, wancan ma yana la ilaha illallah, suna sallah kafaɗa da kafaɗa, kafa da kafa, amma ba sa ƙaunar junansu. Wannan duk yana daga cikin tasirin shaiɗan. Shi yasa wajibi ne mu dinga roƙon Ubangiji ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ka kare mu daga sharrin shi. Sai Ubangiji ya ce wala kun fil ardi mustaqarrun, sannan kuna da matabbata a cikin ƙasa. Malamai suka ce wannan ke nuna babu inda ɗan adam zai iya rayuwa in ba a cikin ƙasa ba. Ba wata duniya da zaka je, ko duniyar wata ko wata sama jannati, ko ma ina zaka je ba zaka iya rayuwa ba sai wannan ƙasar da Allah ya tabbatar da ita zaka rayu akan ta. Amma duk inda ɗan adam ya je ba zai samu rayuwa ba irin rayuwar da zai a cikin ƙasa. Shine walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a cikin ƙasa. Shi yasa ɗan adam inda zai shiga cikin ruwa to ba zai rayu rayuwa mai daɗi ba. Inda ɗan adam zai hau kumbo a ɓalla shi wata duniya wadda ba wannan duniyar ba, to in ya je can ba zai rayu dai irin rayuwar da zai a nan ba. Da haka babban wurin da za mu rayu ita ce ƙasa. Domin Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daman daga ƙasan muka halicce ku, kuma cikin ta zamu mayar da ku in kun mutu, kuma daga gare ta zamu fitar da ku a wani lokaci. Wa mata, kuna da dan wani abin jin daɗi, ai ma tatamatta'una bihi, abinda za ku ji daɗi da shi, min nabatiha, na tsiro da yake fitowa a ban ƙasa, ilahinin, zuwa wani lokaci, ai waqatan qida'i ajalikum, zuwa lokacin da ajalin ku zai kare. Sannan fadar Allah wa mata'un ilahin, dan jin daɗi ilahin, zai nuna mana dan adam ba zai dawwama a duniya ba. Yanda kake da tarihin haihuwa, to dole za ka yi tarihin mutuwa ba. Tun daga ranar da ka zo, dukkan muna in an ba asali muna da ranar da aka haife mu. An haife mu lokaci kaza, rana kaza, daidai lokaci kaza. Ko da ba a rubuta ba dai akwai wannan ranar. Sannan kuma tun da aka samu ranar haihuwa, to za a yi ranar mutuwa. Allah madaukakin sarki ya kaddara mu cika da imani, ya yafe mana, ya yafe iyayenmu. Ina ga lokaci ya zo mana, za mu kwana a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa da ni da ku baki da a cikin lada. Wannan ne kuskure ko tuntube Allah ya yafe mini, ya yafe mana. Wanda babu lafiya gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da malamanmu da su mu gidan gaskiya, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Abinda muke fama da shi na tsadar rayuwa da cututtuka Allah ya sassafta mana, Allah ya magance mana. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya Allah ya albarkace ta. Da ka yan uwa mu dage da addu'a musamman a wannan watanni, a wannan kwanaki da muke ciki na Ramadana.
Kada mu mance wa ƙasar mu Najeriya addu'a, halin da shugabannin mu ke ciki da halin da mu talakawa mu ke ciki da ita kanta ƙasar, mu dage da addu'o'i. Mun dai san ba mai iya canza mana sai Ubangiji, kuma idan mun yi addu'a Allah madaukakin sarki zai amsa mana. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah ya ce ina amsa kiran mai kira da ya kiraye ni. Da haka mu dage da addu'o'i ko Allah madaukakin sarki ya biya mana, Allah ya biya mana baki ɗaya. Subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.